والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna ranar Talata, 23 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 14 ga watan biyu, wato February kenan, miladiya 2023. Har yanzu muna cikin munasaba da wannan wata na Rajab, watan da Allah ya mana baiwa da babban waliyi, masoyin Allah, masoyin manzan Allah, shine Shehu Ibrahim, inda muke karanta gwargwadon abin da ya sauwaka a cikin ɗan abin da muka sani wanda Allah ya sanar da mu. Kullum magana akan Shehu muna rasa mata inda za mu fara ne ko me za mu tattauna, saboda duk inda tunanin mai tunani al'amarin yake, abin ya wuce nan. Bari dai wala lokaci a ta littattafan da muke duba na tarihi Shehu ina rasa me zami. To amma dai sai muka haɗu akan mu duba risalolin nan na Shehu, mu ji irin saƙonninsa, irin abubuwa da yake manhajinsa, dan ya riga ya fita haƙƙin halitta, ya ce mata wani haju sabili wa biyun liman hitada, gwadaban tafarki na a fili yake ga wanda yake neman shari'a. Duk wanda yake neman shari'a, shi ya faɗi manhajinsa, sai ce wa qad khaba man yabghi ujaji wa yatlub, wanda yake neman ya ga hanya ta a karkace take, ko yake ta binciken neman inda zai ga walle na, to wannan ya taɓe. Wannan Shehu umumi yayi, duk wanda yake son gaskiya ga littafin Shehu nan, ga irin abubuwan da ya gudanar nan. Wannan ce ta sa muke duba waɗannan risaloli, wasiƙu, musamman mun fara da wasiƙu na wasiya, umarni da ya aika wa muridansa na irin waɗannan lokaci waɗanda suka yi rayuwa da shi, Shehu radiyallahu ta'ala. Kuma shi mutum ana saninsa ne ta abin da ya faɗa da kansa, ko a lura ta rubuce-rubucensa, ko a lura ta almajiransa na gaskiya, ba waɗanda suka ɗebi abin da yake ra'ayin kansu ba ne. To yan uwa, muna cikin wannan littafi na Jawahirar Rasa'il, gwalagwalan wasiƙu, kuma muna kan risala ta bakwai, wacce nake ganin ita ce wadda za mu tattauna a cikin wannan wata, wato risala ta ƙarshe a zamanmu na wannan shekara, tunda saura 'yan kwanaki mu karkare mu tafi maulidin ƙasa. To wannan risala ta bakwai wadda yi wa Muhammad Zainab, wato Muhammadu na Zainab. Idan masu dubawa suna dubawa, za su duba shafi na 21 a cikin wannan littafi. Shi a cikin wannan littafi na Jawahir Rasail ciki za su duba. Mun faɗi mazmunin tun a jiya, yin aiki don zatin Allah, kada mutum ya shantake ya ce ya yi da'awa da matsayinsa kuma ya lalaci, kuma ya ga wani mai aiki ya ci gaba kuma ya zo yana damuwa. Ita faira, Shehu Ibrahim ya shabbaha ta da cewa ruwa ce na damuna. Idan ruwan damuna ya sauka, to babban abin da ake buƙata manomi ya fita ya motsa, kada ya ki motsawa, mutane su motsa. Duk wanda ya motsa zai samu rabansa. Kai da ka kwanta kai bacci ka ki komai, lokacin ɗiban amfani in ya zo, kada mutane suna ɗaure dami, kai kuma kana ɗaure fuska. To Shehu ya shafa mana faira da damuna ce cikin wannan risala. Sannan ya kawo maganar neman ƙarin ilimi da ƙarin neman falalar Allah da aje mutane a tsakanin, wato a matsayinsu, da makamancin irin wannan. Ala ayyi halin dai, risalar ya fara da bismillah, ya yi salati ga manzon Allah.
Da alayen manzo Allah da sahabbansa masu girma. Ya ce bayan haka sai ya faɗi cewar wannan wasiƙa tana zuwa ne zuwa hannun mafi buwayen mutane, mafi ɗaukakar su a matsayi a gurina, a mahallin ilimi ne shi da sirrori, ɗana ne, wato na ruhi kenan, kuma alƙawarina ne, shine shehi ne shi wannan mutum a dukkanin matattaran matsayinsa, ma'abocin abubuwa na mamaki da zauki da ajaib, wato baƙin abubuwa na azwaq da mamakai da yawa, shine wanda Allah ya kimsa masa shiryarsa. Allah ya sanya himmar wannan bawan Allah wato Allah ya nufata kaɗai, yayin da wasu da yawa Allah bai musu irin baiwarsa ba. Wato me Allah ya masa? Ma'ana Allah ya sanya himmar wannan wanda aka aika wannan wasiƙa. Kullum dai muna faɗa, kar ka manta, kar mu manta, muna duba waɗannan wasiƙoƙi ne ibratan li umumin lafazi, wato ibra lura da umumin lafazi, irin abubuwan da ta kawo mu ji idan muna aikatawa na kirki mu ƙara, idan abubuwa muke aikatawa na muni mu nisance shi. To ya ce wannan shehin Allah ya himmantar da shi da Allah, dan zatin Allah yake aikinsa, yayin da da yawa wasu a cikin lamarinsu suna raba iyaka jin daɗin rayuwar duniya kawai suke kalla, wanda kullum abin da ake so sufi ya tsaya ya nufaci Allah, ba haramta maka samun duniya addinin ka yi ba, a'a, amma duniyar ka ta zama a tafin hannu ba a zuciya ba. Jiya na yi wasu baƙi haka muke tattaunawa da su, da yake galibi ni ina gida in dai mun gama waɗannan karatuttuka, in dai ba lokacin fita aiki ba ne ko ranar aikin, ina gida ina ci gaba da harkokina na tuttura mutane saƙonni da makamancin haka. In ka ga mun zauna da mutane galiban sai dai in zuwa suka yi gida suka same ni, suka kawo min ziyara, amma hakan nan dai in wanke kafa in tafi wani guri, to Allah dai ya tsare mu da wannan, kuma Allah ya ci gaba da tsare mu. To mun daɗe muna hira da su, wallahi nake gaya musu, domin wani abu in ba zauna kai da mutum ka san yanda ma yake ba, dan kana jin maganganun sa kurin a media ba lallai ka fi sanin, sai dai mai zurfin tunani ne zai iya fahimta ka. Nace da yawa wasu lokuta wala ba ma jin daɗin hira da mutane da yawa, ni dai ba na jin daɗin hirar wasu, domin da yawa za ka ga abin da wasu al'umma hankalinsu yake kai, mu ba nan hankalin mu yake kai ba, mu ba nan hankalin mu yake kai ba. Da yawa abin da yake birge wasu, mu ba shi ke birge mu ba. Da yawa musamman mutanenmu na nan Kano, wallahi wani lokuta za ga matasa masoyan naka ma, ko kuma ma ba ma na iya kanan ba, abin da za ka ji suna roƙa ma masoyinmu na nan wanda muka yake shaƙar numfashinmu, muke shaƙar numfashinsa, ba zai mana irin wannan maganar ba. Amma kuma shi na nesa zai ga cewar wannan abin shine ƙololuwar ƙauna, zai ga shine ƙololuwar ƙauna. Amma mu a nan wanda muke tare da su shekara shekara nan, ba ma sai mana irin wannan maganar kwata-kwata, ba su mana irin, bari dai sun aje abunsu a zuciyarsu. Kamar me nake nufi? Allah ya saka wani majihi na yaban manzon Allah, mai yawan salati ga manzon Allah, ya yi wata lacca shekaru da yawa a baya, yake cewa su mutane iyaka abin da za su roƙa ma wai Allah ya baka duniya. To wannan abin wallahi in mutum ba zauna ya yi da mu ba, bai san mu ba, shukuran, ba ina cewa ba na son duniya ba ne, ba haka nake nufi ba. Amma za ga mutum a iya wannan dama da Allah ya bamu, kasancewar mu musulmai, ai ita ce babbar baiwa. Ka samu musulunci, nawa ka ba Allah? A musuluncin Allah ya baka manzan Allah, nawa ka ba Allah? A cikin masoya manzan Allah, Allah ya baka Baiwar san sahabban Annabi da ahli baiti Rasulullahi gaba ɗaya. Nawa ka ba Allah? Sannan a cikin jinin manzan Allah, jikokinsa, a sanya ka daga cikin masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas da sauran 'yan uwansa sharifai waliyai. Baka kyamar ko ɗaya, baka gaba da ko ɗaya. Allah bai sa ma gaba da iyalan gidan Annabi ba, daga zuri'arsa da kuma iyalansa, kamar matayensa. Duk Allah ya baka wannan. Allah ya haɗa ka da malamai da suke da wannan kyakkyawar tafiya. Allah ya zaɓo maka daga cikin halifofin Shehu Tijjani, Allah ya haɗa ka a ƙarƙashin inuwar Shehu Ibrahim, wanda yake usulubinsa, manhajinsa, hatta a addini bai zo mana da zafin aƙida ba, zafin ra'ayi. Shehu ba shi daga cikin masu zafafawa. Sai fa yanzu ne ake so ma wai duniya ta koma kan koyarwar Shehu Ibrahim, domin waɗanda suka ɗebo zazzafar da'awa da wato ra'ayi mai tsauri a addini, an ga an yi abin shekaru 30, 40, yanzu bai haifar da komai ba sai gobara a addini. Shi kuma Shehu ya zo da samaha ta addini, ya mu'amala. To duk Allah ya tattaro mana wannan. Kuma a yanzu haliyan a ce Allah ya ba mu dama mu zauna yau, mu zauna gobe, na kusa da nesa, muke tattaunawa da su ta cikin saƙo ƙayyimi. Waɗannan saƙonnin na wasu ƙoƙin Shehu, wallahi kar kai maganar kowa na ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, duk mutum musulmi mai la ilaha illallah in ya ji su ya san gaskiya ne, kuma in ya bi su zai karu. To Allah ya ba mu irin wannan misali. Muna ta gode wa Allah. Sai ka ji mutum ya nema maka wasu addu'o'i dai, shi iliminsa ne dai wannan, amma Allah ba nan ne ƙarshen ilimin mu ba, nan ne ƙarshen burin mu ba. Mu dai mun gode wa Allah. Eh, mun gode wa Allah. Allah ya ƙara mana ni'imominsa zahiran wa baɗina. Amma a taƙaice akan wannan, da yawa mutane burinsu kuɗi. Hala Awalu, ku fito da karatun nan fili. Wallahi shi sa wasu masoyana ne, amma wallahi ba na son ma in hira da su. Ni na fi son su banna a yanda Allah ya banna kawai, yanda ya yi na gode. Ni abin da ya yi min ma na gode, abin da Allah ya yi min ɗin na gode. Karkata da hankali na da wani lissafe lissafe, ban kwana da komai ba, zuciyata fes take. Wanda kun gane saƙon nan ba? Kuna san za ku gane saƙon nan. Da yawa mutum wai yana so ya nuna Allah ya taimaka akwai ma, to Allah ya kama kuma kaza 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 kaza. To a ba mala, ni ka banna yanda Allah ya banna kawai. Kar ka zo kai hankalinka ne a tashi. Kai wala Allah wannan abin da kake gani shine girma, shine daraja, shine waye. Mu duk nan ba wannan yayin muke baka, ƙyale mu kawai. Allah ya san inda ya aje mu, kuma ya fi mu sanin abin da muke da muradi, ya fi mu sanin abin da zai zama alheri gare mu. Yawa, wannan ina isar da sako ne wanda suke mana irin wannan, in sun ji da Allah su canja usulubi. Yawa, su canja usulubi. An gane karatu? Yawa, canja usulubi. Da yawa mutane wala hankalinsu baya jikinsu, hankalinsu baya jikinsu ne nake gaya muku wannan. Da yawa hankalin mutane baya jikinsu, hankalinsu a tashe ki, hankalinsu a tashe ki. Mu tsaya iya nan, don wannan ta'abirin ba zai kare ba. Eh, wannan ta'abirin da nake ba zai kare ba. Ta'abirin nan ba zai kare ba. Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Kai ka ce gaya masa muka yi wannan muradin ne, shi muke kwana muke tashi. Aminu sakayo yake kwanciya yake tashi. Ba na kwanciya da wani burin duniya wallahi. Na gaya muku wannan. Ni ba wani buri na duniya da na zaƙe nake ta cewa Allah ya mun buri na duniyanci. Wallahi ba na kwana da shi, ba na tashi da shi. Amma shi ɗan adam kullum ta ɗauri yake samu, wata ran ka same shi a baki, wata ran a bari za ka same shi. Wata.
Ran ka same shi a jawon lokaci, a kore za ka same shi. Amma ni dai mafi akasarin kashi 80 daga tunanin zuciyata, kai wallahi kashi 90 a cikin zuciyata, ba wani abu da take buri, ko gini ko mota ko kaza ko kaza, ba na kwana da wannan abun ko ɗaya. Shi yasa kullum da mun tashi kagara nake gari yawa ya zo sake ɗora kawai. Allah ya mana taimako. Hankali na a kwance yake, ba na wani bure-bure. Ka zo kawai tunanin mutane gwangwani, iyaka kusacin ka hau gwangwani, iyaka tunaninka siminti ya dinga wahalar da kai, tayil ya zama tunaninka. Wannan duka muna kiran masoya wanda suke jin wannan da kunnen basira su yi ƙoƙari su yaƙi zuciyarsu, su koma ya zuwa kawai su bar wa Allah aikinsa. Mu Allah ya abubuwan da muka lissafa ɗin nan da ya ba mu, ai Allah alhamdulillah. Wannan kenan. Wata hira ba na jin daɗinta kwata-kwata, amma kuma ba ku yi irin wannan. Ku su mutanen mu kawai kullum shikenan Allah ya saka da alheri kawai. To alhairin ai ka bayar a dunkule ba shikenan ba, shi ya san alhairin. Ma kawai wani mutum yana nesa ba abin da yake amma Allah ya baka kaza irin na wani ka ba wala dalla gabara. Kawai wala wannan ne kawai bana faɗa mutum yana wani sai in haƙuri dai ai haƙuri, amma mu nan fa mutum ya zo yana ma irin wannan abun ganin sa muke ba munafiki ba ne ba ko wannan. Anya ko wannan ba munafiki ba ne. Kun gane? To shine abin da Shehu faɗa ya gane, ya ce Allah ya sanya himmarsa Allah kaɗai, yayin da wasu suka shagalta da bukatun duniya da rikici akan mukamin duniya da neman ɗaukaka a gurin halitta ba tare da nema a gurin Allah ba, ubangijin halittu shine Alhaji Muhammadu Zainab, aminci ya tabbata gare ku da albarkarsa. Ga sanarwa nan, littafin ka ya same ni kuma na yi farin ciki da warkewar cutarka wadda ni ma ta dame ni. Godiya ta tabbata ga Allah, ta da shukuru. Ya kusata wannan tsawon jiyar taka, ina fata ba zai zama an wofantar da ɗakin Allah ba, wato daga yin salloli da zikirai da wazifa da godiya ga Allah. To ina ɗora ka akan wato aikin godewa Allah, kuma ka tattaro muridai maza da mata, ka yi musu bayani, ka warkar da su abin da za su gamsu a zuciyarsu, ka isar musu sako daga gare ni. Ina haɗa su da Allah da alkawarin da yake tsakaninmu da su cikin raya lokutansu da aikin wajibi. Ina fata kuna ganin gurin da aikin wajibi a dukkanin sauran lokuta. Lallai wato kasancewa dan Allah a kaɗe duk abin da ba Allah ba a cikin motsinku da tsiddinku da dukkanin wato kaɗaituwarku da kuma yawonku, kawai Allah kuka fata da kyakkyawar mu'amala. Ina musu jan hankali su muridai maza da mata su yi kyakkyawar mu'amala da kai da duk wanda yake tare da kai daga iyalan shehi, wato an gane ai. Wato kowa a ajiye shi a gwargwadon rabansa, da kuma wanda ya riga ya san shi ya riga, wanda ya zo daga baya ya san wane ya riga shi. Shi wa nan yana nuna mana a cikin haɗuwar al'umma wane ya san waye a gaba da shi. Kaga wannan wani karatu ne na nizami. Ko da'ira aka zo ko zawiya aka zo a ce ana neman a tattauna da wani, sai a ce to a kira wani. Wani haka ake so. Wani ce kai za ka yi wa, to ai kai za ka yi wani, ko kuma ajiyar kaza ake so a bayar, ya ce to a nemo wani. Yanzu misali nan a zawiya aka zo aka ce yaro aka kawo makaranta ko za a yi kaza, ai za a ce a kira wani. Za a ce tafiya za a yi unguwa kaza ko gari kaza majalisu, sai a ce to wa za a taɓa, ai an san mai wannan. To Shehu Ibrahim abin da yake mana nufi a nan, a cikin haɗakar al'umma kowa ya san role ɗin da yake takawa, kowa ya san role ɗin da yake takawa, kowa ajiye shi akan role ɗinsa. Haka Allah ya nuna a Zara'ilu akwai role ɗin da yake takawa. Mika'ilu fa shi ma akwai, Israfilu akwai, haka sauran mala'iku. To haka ake so kowane mutum ka san na gabanka, kar ka zo gigigigi wata kirma so kake ka danna kowa ɗazu ka zo don ka nuna kabuwa na kabuwa ne. A'a, in baka san gari ba saurari daka, in ka zo gurin halka ko wata makaranta ko zawiya, ka saurari yaya ka samu yan gurin, Yaya shigarsu take, ya zaman su suke da jagoransu. Ai da yawa ana samun irin wannan kusakuran, ko ba haka ba? An ba mu labari cewa Shehu Man Sani Kafanga idan ya tafi jaula, in ya je kowane gari da zawiya, in aka zo za a buɗe wazifa, sai shehin ya ce da Shehu Sani Kafanga a kan wala a buɗe, sai ce a'a, kai za ka buɗe, ko ka san irin sigar launin karin da kuke wa wazifa. Hatta a irin wannan, wato baiwa mai haƙƙi haƙƙi ne, domin baƙo in aka zo aka ce ya buɗe, in aka ce ya buɗe, to zai zo daidai inda su suke ajiye wakafi, ba nan shi yake ajiyewa ba a tasa. Kaga sai a dinga samun takalidi. To wannan duka yana daga cikin kula da baiwa mai haƙƙi haƙƙi. To amma shi a nan yana nufin wato a kula da saba'iyya. Ai Ubangiji ya kawo wannan ta yi la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma sai ce wa kullan wa'ada Allahu husna. To wanda aka fara gwagwarmaya da shi a Makka, aka buge shi, aka cutar da shi, aka tsane shi, aka korar da shi, ya taimaki addini, da wanda sai da aka kai sahabbai 120,000 misali, da 3,500 misali, sannan ya ga ai kasuwa ta ci, an yi ƙarfi, matsayinsa ba irin wanda da ba kowa ba ne. Mutum ne ya tsaya a layin zaɓe ɗan ƙyattin kishi kaɗai, kai ka fara zuwa gurinsa, na biyu ya fara zuwa, na uku ya fara zuwa, na huɗu ya zo, wani sai da ya ga an ci zaɓen, an kafa gwamnati, sai ya zo ya ce naka ne. In kana da kirki, ka san meye usulubin Allah da manzon Allah, bata kamata ka wulakantar da waɗanda suka fara zuwa ɗin nan ba, don su suka yi ka. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Amma wa kullum wa'ada lal husna, ko gibe ki daɗi ba, wanda suka zo ɗazun ma su ma sai a ba su nasu matsayi. Ina fata fahimci wannan abin da yake gaya mana kenan a nan. Amma ba daidai ba ne, an sha wahala da wasu mutane a addinin ma ba da rayuwa. An sha wahala da mutane, an sha gwagwarmaya, sun yi juriya lokacin da ba a son ku, ba ku da yawa. Wasu da yawa sai sun ga ka kafu sannan za su ce suna yin ka, amma lokacin da aka tsane ka ba sa yin ka, suna gefe su gaya za ta kaya, za a kada shi ne ko ka yaya, an daga masa ɗaya, ina an tafi za a kada shi, sai Allah ya sa sai da wai ka ci kuma ka karɓi kofi. Ai muna daga gefe taimako, ai daman ba mu ƙara su a kai gafara. Law annahum baduna fil a'rab yasaluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Shine kula da sabaqiyya. Yanzu wannan aikin ɗamara ai yana nuna mana wannan. Kowa kawai gefe za a duba, ko gefen ƙirji kawai ya ga ya sitarsa take, me matsayinsa, shikenan ya san a gabansa yake, ba magana ya girme shi ba. To shi ya koya mana wannan. Kaga idan muka saki abu ta ci barkatai, ai laifinmu ne, ba laifin jagororinmu ba ne. To shine sabaƙiyya, sabaƙiyyati ko wa sinnihi, haka ne ko? Da kuma girmama mai shekaru ɗin. Ko da ka riga zuwa kuma wani ya zo ya girme ka a shekaru, to shi kuma yana da haƙƙin girmama shi a bisa shekarunsa dan ya girme ka. Shehu ya ce wa ilmihi, a nan gurin sabaƙiyyatihi wa sinnihi wa ilmihi, abu uku ne ana Shehu Ibrahim. Wallahi iya wannan gurin kaɗai ya ishi rayuwa. Girmama wanda ya riga, da kuma girmama mai shekaru, da kuma girmama mai ilimi. Akwai wani bashi da shekaru amma Allah ya bashi ilimi, to a bashi girmansa da darajarsa a amfani da iliminsa. Shi kuma kada ya wulaƙanta wanda suka riga shi, don wala Allah ya ce aya nan na same su duk ba ga sanin yanzu zama almajirai na, a'a. Ai wani zai iya wannan fankamar, ce ai daga baya muka zo, amma duk mun zo mun wuce mutane, sai ya raina manya, ya raina wanda suka riga shi zuwa. To ba daidai ba ne. Kuma in dai an haɗu da jama'a a guri ana samun haka, ko ba haka ba ne? To wannan fa saƙon shi Ibrahim kenan. Abin da ya kamata a zawiya kenan, a makaranta kenan, a halka kenan, a rayuwar al'umma ta haɗaka. Sai ina sai Shehu ya ce me? Nazzilun nasa manazilau, ku saukar da mutane gwargwadon matsayinsu. Wa alaikum bittahabubi, na hore ku da soyayya, wa hatirami jami'i ashabi shaykhi, da girmama Dukkanin sahabban Shehu, umuman sahabban Shehu Tijjani, kayyo ƙasa shehannanku da abokan shehannanku. Shi shehinka duk abin da ya alaka da shi so ake ka girmama shi. Abokansa ne, almajiransa ne, kaga haɗuwa kenan. Iyalansa ne, jikokinsa ne, girmamawa ne. Ba wani abu ne yasa ga a cikin ɗariƙa muna girmama 'ya'yan shehannai ba, saboda kallon ƙoƙarin iyayensu da suka yi mana. Ai ba su ɗin ake ba, in ta dan wasu ne ba za a sake waigensa ba su ɗin. In tan halin wasu ne ba za a waige su ba, amma sai ya zamana a ci albarkacin masu albarka. Yana daga cikin ladabin ilimi girmama ɗan malami. A yana daga ciki girmama ɗan malami. Yawa da yawa ‘ya'ya suna cin albarkacin iyayensu, kuma har a lahira alhaƙana bin zurriyatihim ɗin nan da Allah ya ce sai mu riskar da su da zuri'o'insu, saboda kada Allah ya bata musu rai. In an samu ɗa ko da ya samu kusuri, mutukar musulmi ya mutu, sai a ce to babanka yana aljanna tawa 100, saboda haka albarka tafi gurin babanka. A lahira ma ana samun wani alfarma, in ji Allah, in ji Alƙur'ani. Saboda haka duk abin da ya rataye da shehi to girmama shi ake yi. Fa innahum wallahi mazallatu qadami. Shehu ya ce na rantse muku da Allah, da girmama da muka ce girmama sahabban shehi da abin da suka danganci shehi, wallahi nan ne gurin zamiya, nan gurin zamiya ne in ba ya tara ba. Sahabban shehi, Shehu Tijjani Shehu Ibrahim yake nufi a nan, ko shehin da aka aikawa, to duka za su shiga ciki. Maganganu zafafa munana ga janabin yan uwa, wallahi mutum zai gama ibada sai gama ijtihadinsa kuma ya barar da garinsa a daidai wannan gurin, gurin barar da gari ne. Shine mazallata kadamin ko shine gurin barar da gari, nan gurin hadari ne. Me misalinsa a zamani in za a ga ɗan zamani wannan misalinsa? Eh? Ko ba gane ba? Misalinsa ɗan yau ka kira abin da World Cup na ƙwallon ƙafa na duniya, ana final, eh, an zo bugan penalty, waɗannan sun barar da uku, eh, waɗannan ma sun barar da uku, an gane yayi, amma waɗancan suna da sun ci biyu, an gane yayi, wannan kuma sun ci ɗaya, saura, eh, bugu ɗaya aka zo aka tsayar. Kaga in ya barar da ita an cinye su, in ya sa ta a raga wasa ya koma ɗanye. Eh, to nan gurin mazallata ƙadamin ne. Duk iyawa mai iyawa yana ɓarwa bai iya ba, zagi kawai. Yake kaga ɗan kaza kazan kaza ɗan kaza kaza duk iyawarsa. An gane yayi. Yauwa, ko kuma waɗannan sun ci biyun amma sun gama nasu, waɗannan su ma sun ci biyu amma suna da rago bugu ɗaya. Eh, ji za ka yi in kana da hawa jini pat pat, sai a ce ya buga, wato ga ɓarawo ga mai kaya, ga ƙwararren gola ga ƙwararren iya bugu. To nan ne mazallata ƙadami. To Shehu Ibrahim ya kawo cewa a sahabban Shehu Tijjani ko 'yan Tijjaniya, shehannai da muƙaddamai, to daidai nan gurin ne gurin ɓarar da bugu. Yanzu nan duk abin da kai na kyau, ko da wanda bugun nan mai yanzu bugun nan na ƙarshe, ko da tun da aka fara gasar duk sanda aka je wasa da shi sai ya ci 100 kaddara, amma a wannan ƙwaya ɗayan a nan ake nema. To shi ake misalin mazallata ƙadamin, wallahu alam. Amma dai wala Allah ɗan yau zai gane me muke nufi. Da wani zai ci shi baya wasan ƙwallon ƙafa, baya kallon ta, bai ma san ta ba. Eh, to ma'ana dai biyayya gurin shanai da girmama su da sahabbansu nan ne gurin haɗari. Allah ya kiyaye mu. Mazallata ƙadamin. Faman waƙa fi khawatirihim bi ghairi ma yurdi shaykha, duk wanda ya afka sabon shehu ya dagula musu tunani da abin da shehin ba zai yadda ba, fala rubbama yu'addabu min zalika. So da yawa ana ladabtar da mai yin su'ul adabi akan haka, ko a jefa masa wasu matsaloli dan a wanke shi, ko a ladabtar da shi ta inda duk bai taɓa sani ba. Ita halara tana wanki, wani abin laifi za ka yi mata, to sai a jefa ma wasu imtihanatu da ibtila'at, Zama da dan a wanke mutum, Allah ya kare mu. Wa firru min jami'il mukhalafati, ku gujewa duk abin da yake saba wa shari'a fi zahir wal batini, a fili da ɓoye. Kada a ganka kana da awakai almajirin Shehu Tijani ne, amma kana keta shari'ar Allah a fili ko a ɓoye. Fa inna mukhalafata awamirillah, domin saba umarnin Allah, adallu dalilin, shine mafi hujja balo balo anil bu'di anillah. In baka san mutum yayi nesa da Allah baka ga yana keta shari'a. Wanda yana keta shari'ar Allah, yana keta shari'ar manzo Allah, to ita ce hujja ta farko wacce ta fi ranar hantsi fitowa ta alama cewa wato yayi nesa daga Allah. Wal iyadu billahi, Allah ya tsare mu da wannan. Wa alaikum birruju'i ila Allah, wa alaikum birruju'i ila Allah, na hore ku da komawa zuwa ga Allah fi kulli lahazatin, a cikin dukkanin hararowa. Fa innal humuma wal gumuma wal ahzana kullaha sababuha al ghaflatu anillah. Kaga karatun da muka fara kenan. Shehu Ibrahim Nyass ya ce domin dukkanin damuwa, fa innal humuma, in kaga damuwa ta damu mutane, kullum suna cikin bakin ciki da tashin hankali, wal gumuma da bacin rai, wal hazana da shiga tasku. Humuma damuwa, gumuma bacin rai, hazana shi ma dai bacin rai ne, adafi ne mutaradifi, sunaye ne masu kama da juna. Kullaha gaba ɗayansu sababuha algafalatu anillah. Wallahi dalilin damuwa barin Allah. Duk wanda ya samu Allah, ya samu shauƙi a Allah da ƙauna Allah, baya ganin komai sai Allah. Allah ya cire mana damuwa. Ni dai Allah ya cire mun, sai dai ƙara, dan ba zan warware magana da ni a farko ba. Yawa ni duk waɗannan karikici Allah Allah za a gama gurin abin da in wani ne zai dinga ɗage, ni ba na wannan abu. Wannan sai dai mu gaya waje ko? Yawa, wani zai ga ya samu gurin shikenan bari a ba mala. Allah ya cire mana damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki ko wato haka za a fassara su, damuwa da ɓacin rai da baƙan ciki. Shi baƙin ciki ana nufin damuwa. Akwai baƙin ciki na hassada da Bahaushe yake nufi, ba shi muke nufi ba ana. Baƙin cikin da zai zo ya dame ka, ka rasa inda za ka sa kanka. In an samu Allah, an ci gaba da zikirin Allah da salatin annabi da karanta Qur'ani da ƙiyamun laili, mutum ya shagalta, wallahi in Allah ya taimake shi kenan, da an wanke zuciya ka daina ganin damuwa. Allah ya wanke mana. Shine daɗin samun Allah. Wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda bai samu ya dinga lissafe lissafe. Man dai wannan magana yan uwa maimaita ta muke yi saboda tana damun mutane a yanzu. Wani kuma da samun wani ke ta damuwa. Allah ya kare mu. Ya ce wali zalika qultu, shi sa na faɗa in ji Shehu Ibrahim, anni ra'aitu sharra kullahu, ni na gama lissafi na ga gaba ɗaya duk wani sharri, duk sharri dinan a addinance wa duniyan da duniya wa ukura har lahira, fi shirki billahi, in an tara Allah da wani abu. Wa abudullah wala tushriku bi shay'an. Wal khaira, na ga cewa da alkhairi kullahu gaba da fi adami shirki, cikin barin shirka ga Allah ne. Wattihadul wijha, da mutum ba ya kadaita fuskarsa kulliyarsa zuwa ga Allah, shine ittihadul wijha, ka kadaita fuskantuwar ka Allah. Allah ya azurta mu da wannan arziki. Allah ya azurta mu da wannan arziki. Allah ya azurta mu da wannan arziki. Mu tattaro lamarin mu gaba ɗaya mu miƙa wa Allah. Yayin da wasu mutane suna cikin damuwa, suna cikin ɓacin rai, suna cikin tashin hankali, a kan lami lafiya, wani zai tsammanin dukiya ce da kai a tare, wallahi ba ka ake ta zato. Wani zai ga kaman wani dukiya ka tara, hai ce ka da ka ta tasa, hankalinsa a kwance yake, sai ya ta zato ya sabu humul jahilu agniya salati min at-ta'affuf, ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Allah muna roƙon kai mana arzikin haka. Shi ya ce daraballahu masalan, Qur'ani ne, Allah ya ce, Allah ya buga misali, rajulan, mutumin da fi shuraka'u mutashaki suna, sai bawa ne yana da iyayen gida da yawa. Allah ya buga wannan misali, kun gane? Allah yana buga misali, inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan ba ma fawqa. Bawa ne mutane 10 suka je suka so shi a kasuwa, bawa ne na 100,000, amma mutane 10 ne suke sharing.
Suka so shi, kowa yana da nawa a cikinsa kenan? 10,000. To bawan na mutum 10 ne, bawan na mutum 10 ne. Safiya tana yi ƙarfe 6 sai suka zo gaba ɗaya. Ɗaya ce gona za ka je kai min noma, ɗaya ce ni kuma huɗa za ka yi min, ɗaya ce a ni sussuka za ka yi min, ɗaya ce a ni ruwa za ka ɗebo min, ɗaya ce a ni a Daidaita Sahu za ka tuka min, ɗaya ce a ‘'ya'yana za ka kai makaranta. Kowa ya faɗi da wanne zai ji? An raba masa hankali. To da kuma bawan da yake na mutum ɗaya ne, ya ce ka ga aikin da na baka daga ƙarfe 7 zuwa 8, in ka gama ka shi kenan. Dan Allah waye fi nutsuwa a cikinsu? Na mutum ɗaya. To haka in zuciya ta rabu a abubuwa da yawa, in ji Allah, gashi nasu Qur'ani ne shi Allah yana buga misali irin wannan. To wancan aya cikin tashi hankali ke, wanne zai bari? An ce da rago ya sha fura ya tafi gona, ya ce ko raba mu hankali. Shi ba san zuwa gona, kuma gashi na jin yunwa. An ce sha fura ka tafi gona, ya ce ko raba mu hankali, wanne zan yi? Sai ka san wanda za ka yi. In ka sha fura sai ka tafi gona, in kuma ba ka san tafiya gona ka sha fura. To shine abin da Allah ya ce, duk wanda ya samu fuskantuwa zuwa ga Allah ya huta. Allah ya azurta mu da wannan fa. Eh, Allah ya azurta mu. Allah ya ce mutashaki suna wa rajulan, da mutumin da salaman li rajulin, shi a gurin mutum ɗaya yake. Hal ya sauya ni masalan, za su yi daidai? Allah ya ce ba za su yi daidai wallahi. Wa alamu, Shehu Ibrahim ya ce ku sani anna faidata sheki, faida Shehu Tijani, kas sahabi, kamar ruwan sama ne, kamar gajimare ne ya zubar da ruwa na damuna. Wal matsalubu min ha, abin da ake nema da saukar damuna, wujudul asma'i. Ai duk wanda za a ce damuna ta sauka, zaka ji na Allah ya ba mu damuna mai albarka. Me ake nufi? Abinci ya zo. To abin da ake nema in kana so ka san me faira, samun amfanin faira, kada ka dinga faɗa faira da baki, faira da baki, baka ci amfanin faira ba. Amfaninta na farko sanin Allah, sallama wa Allah, baka da tasiri, baka da katabus. Alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilayka iltijai wa ala hawlika wa quwwatika itimadi wa bi jami'i majari ahkamika ridai wa bi iqrari bi sirrani qawmituka fi kulli shay'in wa adam ihtimal khuruj shay'in. Daga wajen ka sallama wa Allah, shikenan ka huta. Ba ta yani ya buga yayin da wasu hankalin su ya tashi, sai wane, sai wane, sai Allah, sai kuma abu waɗannan abin da in ka bi ta nan Allah ka sani shine wujudul asmari la mujarradi wuqu'il amtar. Ba wai iya saukar ruwan damunan ba. Mun duba shafi, mun juya shafi na 22. Ba wai iya saukar ruwa ke ne ba, saukar ruwa ma ai ruwa yana yi wasu barna ma. To ita ma virus in ta zo, wallahi wasu ruguje musu gidaje za ta yi, kuma ta ruguje gidajen, tunda daman fai ba aka ce ko kwazarun ruwa, ruwa yau ruwa gobe ruwa, kamar mu a nan arewacin Najeriya, wani wata ne na yau ruwa gobe ruwa? Watan August ba? To in ruwa ya yi ruwa, akwai masu amfana, akwai wanda ruwan zai ruguje gidajensu. To ita ma faira, wasu sun noma sun samu alhairai, sun samu buhunhuna dubunnai na shinkafa ne, na masara ne, na acca ne, na iburo ne, na gero ne, na dawa ne, na waye, sun samu dubin dubata buhunai, sun ci amfanin damanar faira. Wasu kuma suka tsaya inkari, ruwan faira ya ruguje gidajensu, kuma an ruguje shi, ko filin babu yanzu. Ruwa ya tafi da amfanin gonarsu. Shine waɗanda suka makalkale suka ce ta'assubanci za su yi da abin da Allah ya tsayar, sai Allah ya ɗaure su a guri guda. To shi ruwa yana zama amfani, yana zama mara amfani, amma ruwa ko ya ci ubanka sai ka yi amfani da shi. Ruwa ko ya ci ubanka sai ka yi amfani da ruwa. Ina fata fahimci wannan. Ruwa ko ya kashe, dole da shi za ka yi amfani, amma ba shi wanda ya kashe ɗin ba, da ɗan uwa shi dai ruwan ne. To saboda haka ita faira ta rugurguza wasu da ƙiyayya, ta ɗaga wasu da soyayya. Allah ya ba mu amfaninta. Allah ya ba mu amfaninta. Shehu Ibrahim ya ce ba wai iyaka saukar ruwan ba, ba wai mu ƴan faira, a me ake a faira, me amfaninta, yaya take, menene ma'anar amfaninta. Wanzuru, ku kalli kaifiyata ɗalibin samara, in damuna ta zo, babban abin amfanin mai gona.
Ya samu amfani, ko ba haka ba? Ba wai ya sauka ruwan ba. Wani Allah ka ruwa, Allah ka ruwa, wani ruwan ya zo washe gari suka ji ana ruwa ya gyara. Gyaran Bahaushe a ruwa barna ce. An ce wani kabila ya je ya samu shagonsa, ruwa ya cika shi, ya tafi da kayansa na kasuwa. Su ga Hausa na kusa da su, su ma musu irin wannan. Dan an zo an gaya malam Bahaushe ya ruwa, sai ce ruwa ya gyara. Aka zo aka ce ba za mu wani suna, ce ya ruwa, ce ruwa ya ta'adi. Gaskiya ya faɗa shi ba wajen ladabi an gani. To saboda haka a kiyaye. Allah ya ba mu amfanin faira. Eh, Allah ya ba mu amfanin faira. Shine rubba makamulin shahiran situ fawqa ladami, eh, rubba ma'dumin gani hatta ala fawqa ladami. Yawa wanda da ya rasa, yanzu faira sai ta daga shi. Allah ya sahale zamani, waɗanda suke ba kowa ba, ba kowan kowa ba, zamanin faila Allah ya ɗaga su. Wanda kuma suke ganin su ɗan wasu ne, su wasu wasu ne, an dankwafar da su. Fada fi mulkin wa malin a hau rawi kulli zami. Shin man tiya ne yake faɗar faira ɗin? Ai shi ba shi ne faira. Fada fi mulkin, mulki ya wadatu, wa malin, dukiya, fa hau murwi kulli zami, mai shayar da duk mai jin kishirwa ne. Hamkadimin da yawa za ka sami kadimi sara makaduma, shi ma yanzu gudun zaki. Da yaro ne a kwandarsa yake a faila a dawo laƙawai, amma yanzu shi ma ya zama wani yanci ce ita. Ballantana a yanzu da muke kallon, sai dai yan uwa mai musu nasiha. Wallahi sun matallahi, duk wanda ya kanka ne zamani, to zamani zai banke shi. Shi kuwa zamanin mai zamani ne. Duk lokacin da kake tafiya irin ta da za ka yi cuwacuwarka da dankwafewarka da takewa, ba ka san kowa sai wanda kake nufi. Zamanin an balle ɗaure, ta sama ne, ta ƙasa ne, ta kudu ce, ta arewa. Jama'a, wani karatu nake dunkulalle a wannan kalmar. Ina tausaya wasu, kuma dole in tausaya musu. Ni Amina Abubakar ina tausaya wasu, kuma ya cancanta in tausaya musu. Har yanzu an shiga sabuwar duniya, an shiga sabuwar duniya ta baka ga mutum ba, bai kaka ba, bai san ba, kawai mu'amala kuke da shi. Wani kuma ya tsaya a usulubi, zai hau jaki ya tafi Ghana fatauci daga Najeriya. Wani zai hau jaki, wani zai hau takarkari, zai tafi wai jiyo farashin wani abu a Ghana. Wani kuma ya ɗau waya, ba zamani na waya ba, sau zai ce wannan farashin abin da Allah nawa ne, in mun je wajen a siyo goro, in mun je Kwatano, mun je ina ne za a siyo goro, da Allah nawa ne farashin huhu a wajen ku? Ai ba ka ne. Wani ce a wannan ai duk shirme ne, jaki na aura zan hau, jaki na aura zan hau in je in tafi kuɗin goro. Kafin ya ɗaura akumari ka tambaye, eh, kafin ya ɗauko tindibira da akumari, an samu kumari ai kai kai da akumari ne, kaji ya shiru. Kai malam, me akumari? Au, la ilaha illallah, Allah da bai sani ba. To tindibira ba an kuma to kafin ya ɗauko akumari da tindibira, da Allah tambaya ne za a yi na farashi. Eh, ayan gama kai, wala Allah man ya ce turo akawun, kafin ya balle da baibayi ka tura an turo. To wannan zamanin na haka yake a rayuwar duniya da rayuwar addini. Cuwa-cuwa da ɓoye 'yan baiwa masu isar da saƙo ba su isa ba, su ba 'yan kowa ba ne, ta tashi daga aiki kuma ba ta sake dawowa ba. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce al-ifriqiyatu lil ifriqin, ifriqiya ta 'yan Afirka ce. Kafiri ba faranshi ko ɗan Ingila sake dawowa su mulkin mallaka, Shehu ya ce hayata hayata. Shehu ne ya ce ba za a sake mulkin mallaka ba, an gama. Ƙasa ta 'yan ƙasa ce, 'yan Afirka su za su mallaki Afirka su. A 1959 ya wannan littafin, 1960 sai da aka 'yanta ƙasa 14 zuwa 16 a 1960. Ka sake jin tura mulkin mallaka sun zo sun sake yaƙi. Shehu ya kore su ta addu'a, su kuma 'yan mazan jiya a fili. Allah ji kan Shehu Malam Sani, Shehu Malam Mudi Speaker ya ce hatta mu nan 'yan Najeriya da muka tafi a ruwa muka tafi za mu karɓo mulkin, sai da muka je border Gambia Sai da Shehu Ibrahim muka je ya nemi ya zo mana addu'a, ya ce za a samu, kuma ka samu, muka yi masa godiya. In ka je ɗakin Shehu yanzu akwai takardar girmamawa da Yakubu Gowon ya rubuta Shehu bayan maganar mulki da addu'ar tafiyar da mulkin ba sasa da aka yi. Duk wannan a rubuce ki. Shehu Ibrahim ya taɓa zamani, shine shehun zamani. Taysirul Usul ɗin nan ne banda muke ga yan uwanmu, lokacin kumbiya kumbiya wallahi ya wuce. Allah muna tausaya yan shi abin da yasa nasiha muke kawai, amma lokacin kai kumbiya kumbiya ga yan baiwa, shi ba bature yana da under 17 ko babu?
Akwai.
Under 17 ya san riba under 17, bai ma ba kai 18 ba, ko jefa ƙuri'a bai isa yi ba wannan under 17, amma ya san riba su ko babu su? Amma ku ka kuɗi shirin zamani ba ku yi amfani da under 17 ba, eh, sai under 19 ko under 90 ma za a ce, ko sai under 90 ko? Ku yi amfani da wayewa Shehu Ibrahim. Ba jiya aka yi bikin jarida na ƙasa ba?
Na'am.
Jiya aka yi bikin rediyo, yancin rediyo jiya. Wasu suka tambayan yaya, na ce mu da muke da littafin rediyo Alhujjatul Baliga fi kauni qira'atul Qur'ani fi ne musu bai kaga littafin nan. Wannan littafin namu ne yan jarida, Shehu Ibrahim ne yayi mana shi akan rediyo yayi wannan Alhujjatul Baliga fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio Sa'iga, mu muke da wannan. To saboda haka abin da muke kiran ga mutane, wannan taɗauri da ya zo mana sabo, mu ci ribar sa. Ni fa na ci.
Tuni.
Ina ci, ina faɗa ne akan abin da na sani. Cewar sai wani, sai wani, sai wani, kaga duk abin da ka zai amfani ka yi amfani da shi. Alga ta malam, yanzu sabon kuɗin duk ba kuɗin mutane suna kawo ba, in ma ka kai an karɓa. Yanzu mutane suna hannu, sai dai lambobi kawai. Eh.
Na'am.
In aka ce an daina karɓar kuɗin a hannu, ya za ka yi? Fita za ka yi daga duniyar? A hannu ba kake. Saboda ai aiki da zamani. Ku ci gaba. Yan uwanmu muke gaya wannan na Allah su fahimci fiƙon da muke tura musu a kimiyyar faira ta Shehu. Ya ce me? Me ya ce Shehu Ibrahim Inyas? Wanzuru kaifa ɗalibi samara. Ya za ku lura da shi fa mai gona amfanin gona ke nema kawai. Eh, kamar yanda coach so yake a zira masa ƙwallo a raga, duk iyawarka da gwalagwan san kan ba ci ba abu bai kyau ba, amma duk rashin iyawa ne zo zira ya sake zirawa da shi za a aiki yi. Yawwa, yaro da gari abokin tafiyar manya. Samara fi halin basatin, a halin gona, alhissiya, gona ta fili. Amma fa ni gona ma ana wuya nake nufi. Yanda kaga gonar fili amfanin gona ake nema, to haka gonar faila, gonar lamarin Allah so ake a amfana. Eh, kana huquqil amtari yugunil in kana ne ko in kana huquqil amtari yugunil insana fi bustanihi an izalati rashishi. In dai saukar ruwan sama kawai, dan adam zai je ya zauna a gida ya kwanciyarsa ya ce ciyawa ki fitar da kanki da kanki, gero ka shuka kanka da kanka, ka noma kanka da kanka, kai gyaran kanka da kanka, kamun kanka gida, zai yiwu? A al'adar Allah na sha buga wannan misali da Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lamal muhsinin. Ba manta ba, na yi dogon sharhi akan takara dukan baya. Ayar tana nufin neman Allah a Allah a samu Allah, amma a ma'anar da ta kunso a komai, al'adar Allah mai nema ne yake tare da samu. Haka na faɗa baya, na ce misalin sa ruwan damunan nan ya sauka, wani ba ma guje wanda bai yarda da Allah ba, balla tana ji labarin manzon Allah, ko ba haka ba? Shi ba ma guje ne kawai, tsimbirbira yake bauta ko burbushi ko wani tsafi na gidansu. Amma da ruwan damuna ya sauka, yana da gonaki hekta da yawa, ya je ya kai taki, ya haro, ya komai, ya shuka, ba za ta fito ba ne? Wa ya fito masa da ita? To bai zama Allah ba, amma shi kuma Allah sai ya fito da ita. Ya yi noma, shi kuma alaran ma sai ya je ya samu wata bishiya ya zauna kawai dinga tilawa. Har wata uku nan suka wuce tilawarsa kawai yake. Dan Allah, a al'adar Allah, a abin da yake wakana, wa Allah zai ba abincin kaka ta yi? Ba ma guje. Ya ce Allah Qur'ani nake isha a nan gurin, ai ba Qur'ani aka ce gaba bayan kai Qur'anin ca ne ka je ka nema ka motsa. Ya ce yanzu Qur'anin ka ne fa Allah ya ce Qur'anin nawa.
To abin da Shehu Ibrahim yake gaya mana kenan. Shehu Ibrahim ya ce wato saukar ruwan sama in dai zai wadatar da manomi, wai ba zai kawar da ciyawa ba. Faka zalikal basatin al ma'anawiyat, haka nan gonaki na ma'ana faira kenan. Sai ka motsa. In ka Allah ya baka damar aikin ma, ka gode wa Allah. Amma kada kawai ka shanta ke ka zauna, sai wata buƙata ta taso ka rabo gurin ma'aikata ka ce wai za ka yi musu wayo. Wallahi suna ganin ka, kifi na ganin ka mai jar koma. Shehu dattijan kirki. Fatasawufu, sufanci, la taqumu buniyatu, ginin sa baya tsayawa illa bit tauhidi wal ibadati, sai da tauhidi kuma da ibada. Ko kai tauhidin a zuci kai wa, sai kuma ka an ga kana sallah, kana yin ibada tare da mutane. Kaka ce wai ka kai yadda aka yi, ai Allah kake wa sallah ba, sai a'a, sai ka fito fili jam'i za mu dinga haɗuwa da kai. Aja ai Allah shi ya san mai tsoron sa, kai ba mu yarda da wannan ba. Ka fito kai jam'i. Eh, yawa, sai da ibada. Wa zuhud, da gudun duniya, warware da taka tsantsan. Sai ka yi gudun duniya, ka yi taka tsantsan. To me zuhudu? Wa zuhudu, shi gudun duniya, walwarau da taka tsantsan, la yujadani, ba a samun su illa bi mulazamati sabri, sai an yi haƙuri. Dan duniya kwalliya ce da ita, sai an yi taka tsantsan. Ko ta samu, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ci gaba. To nake mu kai ƙarshen wannan wasiƙa yau. Yana cewa fasabran, shi haƙuri ake so, wato ku yi haƙuri, ya kashi maf'ulin bihi ne, wato fasbiru sabaran kenan. Ku yi haƙuri, haƙuri a lamti salal awamira, bisa isar sadar da saƙon Allah, wa sabaran, ku lazumci haƙuri alittina bin nawahi, bisa nisan tarana ne, wa sabaran, ku lazumci haƙuri alal makaruhati, a bisa ƙalubalen juyawar halara. Makaruhat, abubuwan da zuciya ba ta so. Na farko kama a cikin sanyi, ta shi kai alwala cikin sanyi, ko makaruhat, Allah haɗa ka da imtihanin a adawu makiya mun kirai sai da wa Allah ya haɗa su. Duk abin da kai suna kallon ka, duk abin da kai na kirki a gurinsu ba kirki ba ne. Wannan makaruhatu ne, akwai imtihanat ta cikin halara da dama. Ita wannan tafiya idan ba a yi ma la'ada ciki ba, za a yi ma la'ada waje. Wala Allah ba game da wani shehi, kayi noma, kayi ɗaukar ruwa, kayi wanki, kayi itace, kayi kaza, kayi kaza ba, kuma za a yarda da kai a halarar ta Allah, to sai haɗa ka kuma da wata matsalolin kuma. Allah haɗa ko da talauci, ko da wata rashin lafiya, ko ya jefa ma soyayya wata baiwar Allah, kuma ya san ba baka ba. Ka san yakan yi haka. Allah yakan yi haka. Ya samu wata zuƙeƙe yarinya kai a ganin ka, ya sa mata mai, ya sa maka mai ta soyayyarta. Kuma duk gurin malamin da kaje ce a dage da addu'a, kai ta kwana addu'a akan ta kai ta, kuma shi Allah ya kaddara daman wallahi ba zai baka ba. Wani guri yake so ya kai ka. Ko an gamu ne? Kaje wani ana in ana danna na nambobi, wani nambar za a danna, da nambar ta fito sai ya yi gunci. An san a hakika ba za a baka ita ba, kuma a sa masu soyayyarta, kuma a ce ka neme ta, kai ta mafarki ma an yi ɗaurin auren. Wallahi tallahi sai ga mutum wallahi je mafarki ma an zo an ɗaura aure, an ɗaura dukkan wannan wani abu ne ake. To shine duk sai an yi haƙuri da wannan. An gane ai? Yawa, kowa ya san kansa. Mimma jarar bihil maqadiru, ko ba haka ba? Daga abin da kaddara take gudana da shi, ta kaddara abubuwa sai kuma ba inda zaka yi ta. Shi ba Allah in ka buga, ka buga, ka buga, kai ba abin ka zo ba ganin sa ake ba wallata. Ka san da ganin sa ake, wasu sallama za su yi har gida, sai dai in a rannan za a kare musu kwana, kare musu kwanan Allah. To amma sai ya buya kuma ya ce maku na gaibi na a zahiri ne albadinu. Amma wa billahi allazi yanda wasu ke shiga cikin kangin talauci da damuwa da ɓacin rai, yaro ya taso a gaban ka ya zama miloniya ya wuce ka. Ai ƙwarai kuwa, ƙaramin yaro ya zama miloniya, kai kana cikin kanzo ma da kyar kake sa ka tashi da yunwa, ka kwana da yunwa, ga dauɗa, ga ƙirji, ga makero. In ma ilimin ne ga kada digiri muka muka, amma a talauci na mukanka kiristan da zai rai ya ɓaci ba ga wasu rataye kansu suke ba. To da a ce sun san inda Allah yake kiri-kiri, za su je ne su cikume shi, sai dai a yanda za a yi wallahi, sai dai kashe su.
Tunda yanzu ma zuwa suka yi kashe su. Shi fa Allah sai haƙuri. Lamarin Allah sai haƙuri. To haka la ilaha illallah. To haƙuri ake akan irin wannan maƙadiru. Fa bi haza tudil haqqa haqqahu. A sallama wa Allah haƙuri da ƙaddara duk yanda yake ce haka daidai ne. An ce iska ta ɗau sauro, wai sauro ne zai zo fitina, aka turo guguwa ta tafi da shi, ta ki tafi da ni a hankali, tafi da ni a kan ma ka faɗa. To so ake guguwar halara duk inda ta yi ku tafi tare. Sallama wa Allah. Wa taslimu li hukmihi, ka miƙa wuya ga hukuncin Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita yusallimu taslima. Ka sallama hukuncin Allah a kan ribai. Ba a ɗaki aka saka wannan ba? So ake ka yadda da Allah, ka sallama wa Allah. Shine lubbu lubbun tauhidin. Ba wai tauhidi alwujudu mun san nan, wal kidamu mun san nan, wal baqa'u mun san nan, wal mukhalafatu mun san nan. Wala yuqalu mata kana wala aina kana kawwana al-akwana wa dabbara zamana la yatakayyidu bil zamani wala yaktasu bil makani. Wala kaifa wala kana wala amama, duk mun san nan. Amma practical wannan duk theory kake faɗa wallahi. Practically a gurza ka, a gurza ka. Kana mamaki ka ci ribar naira miliyan 1000, kana ta jin daɗi. Ka je ka yaɗo da kaya na miliyan 1000, sai ka je sun faɗa a ruwa. Wai so ake da can da nan. Kai, da wuya. To kuma so ake ka zo daidai nan ɗin. Wa azkuru baitan ila qabri wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa banki idza kanat al aqdaru min malikil mulki wa siyani indi ma suru mai buki. Wannan gurin Shehu Ibrahim ya zo ya daɗa jaddada maka sallama wa Allah. Allah ya azurta mu da haka. Allah ya azurta mu. Ci gaba mu karasa. Wa tarda anillahi, ka yadda da Allah fi af'ali, a ayyukansa at-taklifiyya wanda ya dora ma ka yi, wa gairi da ma wasu ba taklifiyya din ba. Taklifiyya sallah, azumi, zakka, aikin haji, sadar da zumunta, haƙuri da cutarwar halitta da makamantansu. Wa alaikum bi husni zanni billah. Na dora ku akan kyakkyawan zato ga Allah. Kada ka dinga yi wa Allah mummunan zato. A san masu zafin shari'a su ne masu Allah mummunan zato. Shi sa kullum wuta ce a bakin su kawai. Kullum wuta ce. Shi kuma Allah in ka tafi akan wuta zai saka ka sai jama'a ka autan. Amma al-khawf waraja ake so. Bawa ya rayu tsakanin khawfin waraja, wuta aljanna, wuta aljanna. In rashin lafiya ta zo zaka tafi lahira, ka tafi kawai Allah ban san wuta ba, aljanna na sani. Kawai da ka tafi, kai aljanna Allah ai kai mai gabara ce tafi kawai an baka aljanna. Shine kai Allah kyakkyawan zato, husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah. Kyakkyawan zato, amma kada ka lalata zuciyarka da mummunan zato. Kowa dan wuta ne, kowa bai iya ba, kowa sai ya gamu da wala kiriya da dake shi. Kai zai daka. Mu wala kiri ba zai dake mu ba. Wai bi ibadihi qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Allah ya ce ya ku masu imani ku guji yawan zato. Inna ba'd adh-dhanni ismun, wasu sashin zato zunubi ne. Wala tajassasu, kar ku dinga sa ido da binciken kwakwafi akan yan uwanku sai kun gano laifinsu, naka zai bayyana. Wala ya tabba abukum ba'da, kada sashin ku dinga cin naman sashi. Suratul Hujurat wata ta tattaro abubuwa da yawa wanda take magana da mu'minai, amma lokaci yana kallon mu. Wa alaikum bi majalisar khairi, na hore ku duk yanda za ku dinga kallafa ku zuwa gurin majalisi na alheri. Duk yanda za mutum ya dinga zuwa makaranta, ya dinga zuwa gurin zikiri, ya dinga zuwa gurin wazifa, an gane ko, ya dinga zuwa gurin tunatarwa, musamman in an yi babban bako, in ji Shehu Ibrahim. Fa inna majalisar khairi, domin majalisun alhairi in ka je, yukaffiru alfai alfan majalisin min majalisin su'i. Idan mutum ya je gurin barna can sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau 100,000, sau miliyan 2. Yaushe ma ka je gurin barna sau miliyan 2? To idan mutum a kadara ya je gurin barna majalisin sharri sau miliyan 2, ran da duk ya je gurin majalisar harka ta zikirin Allah, to wannan majalisi ɗaya da ya je gurin majalisi na aikin kirki ya shafe munanan majalisai miliyan 2. Eh? Kun gane karatun nan kuwa? Ba shi kullum mu a cikin gafara muke. Shi za a lokacin aka yi wa bayi ilgazin falalar ɗan Tijjaniya ko falalar mutanen Allah, sai ya ji abin kamar yayi yawa. Wannan magana ce da shi yake maimaita ta, asalin ta manzan Allah ce. Kun ji karatun? Eh?
Fa inna majalisal khairi yukaffiru alfai alfa majalisin min majalisin su'i. Majalisi ɗaya kamar wannan zaman da muka yi, zama ɗaya wannan ya sa Allah ya yi gafarar in mun yi gurin majalisai na sharri guda miliyan 2, wannan zama ɗaya ya yi maganin su. To da mu kuma alhamdulillah wala mu yi ba. To kaga alkhairin kenan sai a ninka shi a cikin hasanatu. Wa zalika ka majalisul ulama, ko ba haka ba ne? Kaman majalisin malamai billahi na Allah, wa majalisin zikiri da gurin zikiri, wal wazifa, wal wazifatu min babu ara. To kaga majalisin wazifa shine makololuwa kenan. Kullum in ka je wazifa ta yi ma maganin majalisi miliyan 2 na sharri. Gobe ma in ka sake zuwa ta to eh zai lissafu ne ma ko bu gane ba? Wazifa jiya ta yi ma kafaran majalisai miliyan 2 ne na jiya. To yau ka yi majalisin sharri. Ni dai yanzu misali in na tashi ina gida, eh, ko na tafi aiki na, kullum kaman an ma kafaran majalisai miliyan 2. Na san dai an gane, mu ci gaba da karatu. Majalisin wazifa li annaha lazimatun laysa tatawwu'an, domin ita wazifa lazima ce ba ta ɗauyi ba ne, ba kance kai. Wa sharɗuha aljama'a, wazifa dai sharɗinta a cikin jama'a. Fa man fa'ala wahdahu, wanda ya dinga yin wazifa shi kadai, ka allam ya fa'ala, ka allam yaf'alha, ka allam yaf'alha, saboda lam wanda duk yana ganin da'irar da ake wazifa, zawiyar da ake, ya zauna shi kadai yayi, shi Ibrahim ya ce to fa kaman bai yi ba ne. Allah ya kiyaye. Wa alaikum bi ilahil himma, ina horon ku da samun ɗaukakakke himma. Ku yi himma fillahi ya Allah wa talabi ziyada, kullum ku nema Allah ya ƙara muku falala, Allah ya ƙara mana. Fi kulli waqti, a kowane lokaci, wa sa'atin da sa'a zamaniya da kuma falakiya, zahiran wa baɗina, a fili a ɓoye. Qala Allah li habibihi, Allah ya faɗa ga masoyin nan nasa, allazi yatawalla tarbiyatahu, wanda shi Allah shi ya jibinci ya tarbiyantar da kayansa da kansa. Addabani rabbi kenan, fa sana tadi tadibi waye manzan Allah kenan. Allah ne ya tarbiyantar da manzan Allah, wa ta'alimuhu, ya jibinci koyar da shi, bi nafsihi, shi Allah da kansa ya koyar da annabi. Wa allamna wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Eh, ta'ala fi awwali ma nazala, farkon abin da Allah ya saukar alaihi ga manzan Allah, fi alamil hissi, a halitta ta fili, tun laqad abadal mawla fa ma sama abidu. To ba wannan ba, wannan a alamul hissi, a kogon Hira kenan, bi gari Hira in qad ataru risalatu min Allah mahama ja'ahu mutakifa. Me Allah ya ce ta hanyar Jibrilu? Iqra, ikaratu. Manzo Allah ya ce ma ana bi qari'in. Fasara farko ma'anarta ni ba mai karatu ba ne. Eh, ita ce fasara farko. Amma a fasara ta ƙarƙashin kasa a cikin wannan nassin kuma ikira ta ya mana bi qarin, me kake son karanta ma? Daga irin wani karatu kake nema? Akwai wanda baka sani ba fa. A ƙwarai da gaske shi ne fasara ai abin da Jibril ya ce ya kara ce mana bi qarin wanne? Kamar mutum ne ya san karatuttuka da yarurruka kala-kala, fannonin ilmai, ya ce karanta mana, ya ce wani ko mai karatun Ƙur'ani ma ce da wace ruwaya kake so a karanta ma? Eh, da wace ruwaya? Ya ce ne ma ana da me kake so in karanta, me kake so da in ma karatu a kansa? Ai akwai inda za a je la tuharrik bihi lisanaka lita, kaga an sani kenan. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana, ko wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Duk su suke nuni akan haka, ko irin su wato wa'allamnahu min ladunna ilma, wancan kidir kenan. Akwai ayat take cewa qul inna ma unzirukum bil wahyi. Ya an gane yayi. La habibi yatawalla tarbiyatahu sai kira ala wa asara bihi, isra'i da shi ba da zalika bayan nan, wa arahu, Allah ya nuna masa ayatihi, wato ayoyin Allah din, wacce jallaluhu, Allah ya tajalli ga annabi bi kamalin zati, ya man tajallaluhu bi kamalin zati, da cikar zati, sun ma da na fata dalla kenan. Magana qawa qausai ne wa adana aje innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah, da sauran irin wannan. Yau ma ramaita zai ramaita wa atahu, Allah ya bashi ilmal awwalin wal akhirin, ilmin farko, mutanen farko da na ƙarshe, wa zada lahu, ya ƙara masa alalalika, gaba da farko da ƙarshe din ma. Allah ya ba manzo Allah ilimin farko da ƙarshe, wa zada, Allah ya ƙara masa ma lahu ga annabi, ya ƙara annabi ala zalika har zuwa wa ila abdi ma Auha, ba wanda ya san kuma na farko da na ƙarshe, kuma na annabi ne gaba. Domin ya wuce Jibrilu, ya ce zai ga Jibrilu a hakikarsa. Jibrilu yana da fuke 600, 600 gaba dama, 600 hagu, fuka-fukai. Jibrilu ya buɗe fuffuke ɗaya, saura fuffuke 1199 ko? Ba a rufe ɗayan ya cika duniya kaf. Manzo Allah ya zama ya suma. Jibrilu kenan, tunda a sigar mutane ke zuwa, a sigar wani sahabi kyakkyawa, Dihiyatul Kalbi. In ba manta ba, lokacin mu ya ja yan uwa, amma dai saura kiris. Manzon Allah ya ga Jibrilu a fuffuke ɗaya suma. To shi kuma Jibrilun Allah ya sa bai ce yana son ya ga annabi a hakikar annabi kuma. Dan da ba zai gani shi da ba Jibrilu, da yanzu ba magana Jibrilu. Shi ma ba a hakikar annabi ke zuwa gurin annabi ba. Ai a tafi Isra'i ta nuna an je inda annabi zai tafi a hakikar ta, sai ya ce mazo, ya ce wala ba zan zo ba, in na zo ko ne ya zama. Ko ba haka wani? Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Shi ma nan da ya ce to ni ma na kaga hakikata. Eh, ni ma ina son ga taka hakikar. To da Jibril ya tashi daga aiki, sai ga annabi a annabi Muhammadu. An gane? Yawa. Jama'a mu ci gaba. Wa sarabihi, ya Isra'i da shi ba da zalika, wa arahu ayatihi wa tajallalahu bi kamali dhati wa atahu ilma al-awwalin wal akhirin wa zada lahu ala dhalika wa qala lahu ba'da dhalika. Amma duk da haka, dan an ce ka nemi ƙari, duk da haka Allah ya ce da manzon Allah wa qur rabbi zidni ilma. Har yanzu akwai ilimi, nemi ƙari ya Rasulullah. An ba shi fa ilimin farko, ilimin na farko da ilimin na ƙarshe. Aka ƙara masa, aka gaya, aka ba shi abin da ba ma a faɗa. Amma aka ce kuma in nemi ƙari, akwai ƙarin abin da ba a faɗar, faɗar, faɗa, faɗa. To kaji. Suratu Daha. Fa bi haza, ta nan ne ta'alamu za ka san cewa annal abda, shi ba la matama alahu fi hadati ma inda sayyidi. Bawa ba zai taɓa ba ya kada ma isa ran zai yi tiyadi da abin da yake gurin shugabansa. Na farko sai da Rasulullah. Ballantana kuma na Allah. Eh, wa maula mujibincin lamarinsa. Wala ahada, ba wani mutum ya sagani billahi da zai ce ya gama sanin Allah, ya ce yanzu ba ruwansa da Allah. Ya yi wannan su antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Wa ya'lam, ba ma ya san cewa annama indahu baqin, abin da yake gurin Allah wanzaje ne dana kuma ya kusata abin. Bal bari ma dai ka ji mata dalubu amamak. Ce Ibrahim kullum yana cewa al'amam, al'amam. Eh, almuhimmu al'amam. Abin da ya fi kamata ka nemi gaba. In ka san 100 akwai 1000 a gabanka. In ka san 1000 akwai miliyan a gabanka. In ka san miliyan akwai tiriliyan a gabanka. Har zuwa ƙarshen malala. Ita ko ba ta da ƙarshe. Almuhim amam. Shehu Ibrahim kullum yana cewa almatsalabu al'amam. Gaba ake nufi, gaba kakka zauna. Shi yasa kullum waɗanda ba sa samun damar zuwa karatu a cikin 'yan zawiya da ake tare da su, ina tausaya musu. Kullum fa karatun sabo ne. Ba wai a gurin ku ba, ni ɗin a gurina kullum karatun nan sabo ne. Har ga Allah. Kullum karatun nan sabo ne. Ina fata a fahimta. Domin ka duba shekaru 20 baya kuma kamar da haka, ai waɗanda ake ba irin waɗannan ba ne. Ba irin waɗannan ba ne. Saboda haka kar mutum ya ce wai da ya jijji ya jijji, wallahi baka ji ba. Gobe ma sabon waridi ne zai zo. Yawa. Ina karatu yake? Wa ma haza, tare da haka fa inni ankum radin, na yadda da ku, inji Shehul Islam, mu ma muna so haka. Fi kasirin min al-awqati, a cikin dukkanin yawan lokuta, fi amri zawiyati, a cikin al'amarin zawiya, a kula da zawiya, yan uwa kuna ji. Wa amra aki da dan uwan nan nawa al'amarin sa, wa akikum dan uwanku. Wa fi amri jami'il jiran, da kuma kulawa da makota, kar a dinga rigima da makota. Duk inda zawiya take, duk inda makaranta take, a yi taka tsantsan kada a dinga rigima da makota. Wannan fa karatu ne. Ko ba haka ba ne, mala Awwalu? Kada a dinga takalan makota ana rigima, a taka tsantsan, a zauna lafiya, a yi haƙuri. Duk wanda aka ce sai ya yi haƙuri. Shehu ya gama da mu yake. Wala ilimi da ban dan na san cewa bi annakum ku ɗin nan ta'amaluna bi wasiyati, da ban san cewa za ku yi amfani ku yi aiki da wasiyata ba. Lama arsaltuha ilaykum, wala da ban rubuta na aiko muku ba. Shehu da mu Shehu ya ce da ya san ba za mu yi amfani da ba zai turo ba, to yana so mu yi aiki.
Za ku da makota ɗin nan ba ya ma karatu ba, a zauna lafiya da mutane, saboda kullum mai arziki shi ake kaiwa hari, kowane irin arziki kuwa. Duk wanda ya samu arziki na ilimi ne ko na sarauta ne ko na wadata ne, ai shi ake kallo. Wani yana fata Allah ya sa a rasa, zai tsokane ka ba cas ba as ba laifin zai bana zaune, sai ya takale ka, sai je ba ma bakar magana, so yake ka tanka, tunda shi ba shi da arzikin, ai so yake ta bare ko. Allah ya kare ni. A yi haƙuri da makota, in ji Shehu Ibrahim, da su yake amma da mu yake. Ina ne karatu? Summa inni as'alullah tabaraka wa ta'ala, ni ina roƙon Allah, sannan ina roƙon Allah mai albarka da ɗauka an ya khuza bi aidikum, Allah ya riko da hannayenku, ila kamali ma'rifati, zuwa cikar saninsa, wa yatawallana wa yatawallakum, Allah ya jibinci lamarinmu da ya jibinci lamarinku. Fa huwa yatawalla salihin, Allah shine yake jibintar mutanen kirki. Wassalam, huta lafiya. Wa kataba Ibrahim bin Alhaji, Shehu Ibrahim ne ya rubuta wannan, dan Alhaji Abdullahi Tijani a Kosa, wato mu'idis salam, wato aminci ne gurin makomar aminci, alaikum wa ala kulli man dammahu majalisukum, da kuma duk wanda yake cikin majalisun ku a yanzu, da ma kuma duk wanda yake sauraron mu a yanzu, da wanda za su je nan gaba, har ila abadal abadi. Muna tawassuli da hakan, Allah ya shiga cikin lamarin ku, majalisukum tayyib, wato majalisun ku ya zama mai kyau. Wannan a shekara ta 1350, shekara ta 1350 daidai. A lokacin Maulana Shehu Ibrahim yana shekara nawa kenan? A lokacin Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 32. Yau shekarar ta 95 kenan ita wannan risala. Shekarar ta 95. To yan uwa, wannan dai shine a taƙaice, kuma da wannan risala ta bakwai za mu dakatar da karatun risaloli. Gobe kuma a ji abin da za mu taɓa insha Allah. Sai dai ina fata masu bibiyan mu kar su ce ga abin da za a yi, sai abin da halara ta koro. Ko ba haka ba? Yan nan ba za su ce ga abin da za a yi ba, amma dai masu bibiyan mu na san su da kwaɗayi. Ka san ɗalibin ilimi maye ne, in ji Annabi. Manhuma ni la shabi an ɗalibin ilimi wa ɗalibin duniya. Wasu mayunwata ne guda biyu, mayu ba sa ƙoshi, in ji Annabi. Ya ce ɗalibin ilimi, mai neman ilimi, maye ne, mayunwaci ne, baya ƙoshi, da ya samu wannan gaba yake nufi. Wa ɗalibin duniya, da mai neman duniya. Yanzu wanda yake fita kasuwa kullum ya samu ribar 50,000, da yana zuwa zai buɗe shago ne ce ga 50,000, sha zai to na fito da kafar dama, wala Allah zan samu gaba da haka, ai ba zai gaji ba. To haka mai neman duniya, mai neman ilimi yake. Don uwa, saboda mun ja lokaci a yau kuma afuwa, mun dan ja saboda yanayin mu karkare wannan risala. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana tafiye-tafiye da suke gaban mu. Allah ya kai mu lafiya da mu lafiya, da mu da dukkanin wasu na kowane sashi. Kuma ana ta yin nasiha dai a kula da wajen kwane-kwane daga guri kaza, daga musamman sun ce daga Gusau ne zuwa Sokoto ne, ko daga Sokoto ne zuwa can, na ga suna rubutawa akwai kwane-kwane na Daga Gusau zuwa Sokoto a nisu a guji irin wannan guje-guje, ko wato sun ce tafiya cikin tsaleliyan dare, duk sun faɗi haka na shawarwari.
Daga Gusau zuwa Sokoto.
Amma ya danganta da irin yadda aka yi kwamba. Wani lokaci za a ga adadin kwambar ce za ta sa ta ɗebe tsoro. To dai Allah ya kai mu lafiya dai, dawo da mu lafiya. Alfarmar sai na Rasul, Allah ya ƙara haɗa kanmu alfarmar Annabi. Wanda suke da burin tambaya cikin gyara mana ko su ba mu shawara ko mu ba su, sa iya taɓa ma kan lambar waya 07036 23 27 21. Kuma kwa iya tarawa akan YouTube channel ɗinmu na Awwal D Diwani, akwai irin waɗannan karance-karance da ake ɗan jagwalgwalawa da sauransu, ko shafin Amina A Faira a YouTube channel. Wannan shine da taƙaice. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Domin afuwa.